Ambasada Kazaure kan gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar Nijar.
Wannan ba ƙaramin farin ciki ne ba, saboda wannan duk wani rigima zai kashe rigimar. Kuma sai dai mu cewa ita Algeria Allah saka mata, kuma Allah sa a samu a African country irin waɗannan mutanen da za su iya fitowa in sun ga ana rigima su fito su shiga tsakani kuma su yi rawar gani. Domin wannan rawar ganin da suka yi a Afirka sun nuna su mutanen kirki ne kuma suna son zaman lafiya. Kuma su ma sojojin Republic of Niger, Allah ya saka musu da alheri, domin ita rigima ba a san inda za ta tsaya ba. To tunda su ma sun yi hangen nesa suka ga abin da ya dace kenan, ba a nuna musu ƙarfi ba. To Allah ya saka wa Algeria da alheri.
To amma kana ganin sojojin da suka yi juyin mulkin za su amince da wannan tai?
Ni ina ganin idan an riga an zauna da su sojojin inda su aka yi magana da kuma ECOWAS, ina ganin abu ne wanda zai yiwu. Ai ko su ba sa son a yi rigima. Don rigima ai ba wanda zai ci riba. Ita rigima ai faɗarta ake yi, ba in ta taso ba a san inda za ta tsaya ba. Kuma ba wanda zai so a yi rigima. Balle mu da yake mu 'yan arewa, in mun ji wannan gaskiya za mu farin ciki, saboda in an tashi wannan rigima mu ne ta shafa. Domin wannan 'yan uwanmu ne na jini, 'yan uwanmu ne na auratayya, 'yan uwanmu ne na komi da ka sani a duniya. Don ni kamar mu ba wani bambanci tsakanin mu da mutanen Nijar. Saboda haka ambata ma za a yi rigimar, ambatawan ma mu illa ce a wajenmu, ba ma jin daɗi, hankalinmu ya tashi. Amma in Allah ya sa wannan shawara da ta zo an harshe ta da hannun dama, to Allah ya sa shi ya fi alheri.
Ita kanta Algeria ta ce ba ta so a zub da jini kamar yadda aka yi ta yi a ƙasar Libya. Shi yasa ta tura ministocinta suka tattauna da sojojin Nijar da na ECOWAS. Amma kana ganin ita ECOWAS za ta amince da wannan shiri?
Wannan bari an ce a baki ina ba in ci musu albasa. Su ma ECOWAS za su duba abin da zai je zai dawo. Ai su ma in ka ji shi chairman na ECOWAS wanda yake shi ne shugaban Najeriya, ai kaji ya faɗa da bakinsa ya ce babu zancen yaƙi, za a bi shi da a hanyoyin demokaradiyya don a tabbatar an warware wannan rikici. So ina zaton ECOWAS za ta yadda, su ma za su yadda. Tun da zance ne aka yi, ai zancen da aka yi da mutanen Nijar aka yi, da mutanen ECOWAS aka yi, da su 'yan Algeria. To kuma ina ganin Algeria ta yi rawar gani saboda ita ma boda ce. Me yiwa ne 'yan rigimar nan ta tashi har ta je wajenta.
To, ambasada, kamar ta wace hanya kake ganin ya dace a bi wajen kawo ƙarshen juyin mulki a ƙasashen ECOWAS?
Eh to, ƙarshen juyin mulki a ƙasashen ECOWAS, duka mu yi gaskiya. Talakawanmu suna cikin masifa, talakawanmu suna cikin wahala. Kuma a gaskiya kamar yadda na faɗa a baya, mu 'yan siyasa ba mu musu adalci ba. Kuma zan ƙara faɗa, inda mun musu adalci muna zaman lafiya, muna taimakawa mutane, muna rage musu zafin yunwa, zafin wahala. To ina tabbatar maka su masojin ba za su yi ƙoƙarin yin rigima ba.
Ambasada Ibrahim Kazaure, mun gode sosai da wannan bayani da kai mana.
Ni ma na gode.
Madalla, idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.